Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 78. Saboda idanuwanta na hasko mata halin da Hanna za ta iya shiga. Gwaggo ta zuba musu idanu har suka shigo cikin falon. Tana mamakin inda suka haɗu har suka dawo tare da shi ɗin. Ganin hawaye akan fuskar Najima sai ɗaga hankalinta ta ce, "Lafiya? Za ki shigo min kina kuka, Najima? Ina kuka haɗu da shi?" Najima ta ce cikin rawan murya, "Gwaggo, Abdallah ya rasu. Yanzu daɗin Anty Hanna ya kira yayi Edi ya sanar mata." Gwaggo sai ta goce da salati tana faɗin, "Allahu akbar, ashe ba rayayye ba ne. An zo nuna kamanni ne kawai a juya. Allah ya ji ƙan rai ya sa mai ceto ne. Ku yi haƙuri, Allah zai baka makwafinsa nan kusa insha Allahu." Gwaggo ta ƙare magana tana rungume Idi a jikinta. Time ɗin da ya isa zuwa gare ta ya kwantar da kansa a jikinta. Cikin sanyin murya ya ce, "Amin Gwaggo, thank you." Da haka haka ya mai da dubansa kan Najima da ta kai hannu ta zare hijab ɗin jikinta saboda yadda ɗan yayyafin da aka yi ya kusa jiƙe sa. A hankali cikin takunta mai cike da nutsuwa ta nufi hanyar ɗakinta. Har ta kusa shigewa Gwaggo ta furta, "Zo Najimatu. Dawo ki ɗauko min wayata in kira Hajiya Halima." Nash ta dawo tana isa wajen Gwaggo. Ta ajiye wayarta ta ɗauko ta kawo mata. Har time ɗin Edi duk na narke a jikin Gwaggo kamar wani ƙaramin yaro. Najima ta saci dubansa tana jin tausayinsa domin ta san ɗacin mutuwa, ta san irin raɗaɗin da ake ji idan ka rasa wanda kake ƙauna. Ganin irin mayan kallon da yake mata ya sanya ta juyawa da sauri ta ban wajen. Har ta shige tana jin tasirin rakiyar idanuwansa zuwa gare ta. Bata sake fitowa ba tunda ta shige har sai da ta tabbatar ya bar side ɗin. Ta fito sanye cikin doguwar riga na atamfa, ɗinkin firigon aka yi masa mai daɗin sakawa. Kicin ta nufa direct ta zubo fura tare da ɗebo soyayyen naman sa da ta bawa ta soya jiya bata samu ta ci ba. Ta zauna ta ci abarta a nan cikin falon Gwaggo. Sai da ta kammala ta kai cup da bowl ɗin zuwa kicin ta wanke, sannan ta koma ɗaki ta zuro hijab ta nufi ɓangaren Momi. Ta same su ga baki ɗayansu har Gwaggo a cikin falon. Suna ta jajantan mutuwar Abdallah tare da shirya yadda za a yi sammakon isa Kanon a gobe da safe. Najima ta yi wa Momi gaisuwa sannan ta kira line ɗin Anty Hanna domin yi mata gaisuwa ita ma. Sai dai har kiran ya gama ƙurarensa ba a ɗaga ba. Hakan ya sanya ta mai da akalan kiran wajen danna lambar Anty Jidda domin yi mata ta'aziyya. Har zuwa dare ba su kuma haɗuwa da Adnan Dukku ba. Sai wajen misalin ƙarfe 10 ya kira ta ya ce ta soya masa chips tare da dafa masa ruwan shayi mai lemon a ciki. Tamin da ya kira ɗin tana tsaka da yin wani assignment ne, amma haka nan ta tsallake shi ta fito ta nufi kicin, zuciyarta na ɓaci. Da fila ta fere dankalin cikin sauri ta ɗaura mai a wuta. Yana yin zafi ta saka gishiri kaɗan da magi ta juye shi a cikin man. Ba da jimawa ba ya soyu yadda take da buƙata. Sai ta fasa egg biyu ta soya masa bayan ta jajjaga tarugu da tafarnuwa haɗi da spice da magi. Ta yanka albasa mai yawa tare da jajjaga tarugu kaɗan. Ta yi masa haɗin onion sauce ta juye daga gefe guda. Ta rufe plate ɗin da wani a samansa ta ɗaura bisa tire ta ajiye a saman island. Butan dafa shayin ta wanko ta zo ta haɗa komai ta ɗaura a wuta sai ta koma ta jingina da jikin cabinet tana sauke numfashi a hankali a hankali. Gabaki ɗaya mutuwar Abdallah ya sake kashe mata jiki. Ya kuma sake dawo mata da raɗaɗin mutuwar iyayenta. Bata ji motsin shigowarsa cikin kicin ɗin ba har sai da fitinannen ƙamshinsa ya ziyarci hancinta. Ta dago da sauri tare da zuba masa manyan idanuwanta. Zuciyarta na ɓaci da shigowarsa kai tsaye ba tare da tunanin a halin da zai same ta ba. Rigar bacci ne a jikinta mai kauri saboda ruwan da aka yi sanya garin yin sanyi. Tsayin rigar ce ba mai yawa sosai ba domin da kaɗan ya wuce gwiwarta. Kanta hula ce da ta yi baya ta fiddo rabin sumar ta waje. Shi yasa ta ji zafin yadda ya shigo ya same ta ba tare da hijab ko mayafi a jikinta ba. Ko da wasa bata kawo zai shigo nan kusa ba har sai ta kammala aikinta. Ta nan ja ƙaramin tsaki a ciki tana sake haɗe face alamun ranta ya ɓaci. Shi kuwa Edi Dukku basar da ita yi ya nufi wajen da ta ajiye tire ɗin a saman island ya buɗe plate ɗin, wani ƙamshi na dukan hancinsa. Ya lumshe idanuwansa tare da buɗe sa kan Najima da ta koma bakin gas ɗin tana juye masa ruwan shayin da ya tafasa a cikin flask. Ta juya masa bayani Shi yasa sam bata ga irin mayen kallon da yake ƙarewa surarta ba. Yayi saman island ɗin yana ajiye tray ɗin daga gefensa. Ya fara ɗebo chips ɗin da fork yana ci, daɗi na ratsa shi, yana jin tamkar ana wanke zuciyarsa da ruwan ƙanƙara. Ba zai iya misalta yadda ƙaunarta ya yi masa yawa a zuci ba. Abu ɗaya kawai ya riƙe shi ne idan har bai mallaki wannan kyakkyawar black beauty ɗin da ke tsaye a gabansa ba, to tabbas rayuwarsa na cikin haɗarin da zuciyarsa za ta iya bugawa. Najima ta juyo ɗauke da flask ɗin da ta kammala zuba masa ruwan shayin, ta matsa lemon tare da saka French mint a ciki. Ta ajiye daga gefe guda tana tunzure baki ta ce, "Gashi na gama, Yaya Edi." Ya zuba mata narkakkun idanuwansa masu kwarjini da haske. Cikin love voice ya ce, "Thank you. I love you." Kalaman suka girgiza zuciyar Najima, ta dago da sauri suka da idanu. Take ta ji zuciyarta ta sarƙe da wani baƙon yanayin da ya sanya tsigogin jikinta zuba. Ta juya cikin sauri ta nufi ƙofar fita. Ta ji yana kiran sunanta akan ta dawo. Amma sai ta yi biris da shi har tana haɗawa da gudu-gudu. Ta fito ta nufi ɗaki. Har ta zauna akan gado. Muryarsa ne ke mata amsa kuwa a tsakar kanta. Kalamansa kawai da ya furta cikin sautin da ke kaɗa zuciyarta suke maimaita kansu da kansu a tsakar kanta. Ta lumshe idanuwanta, tana ji duk jikinta na sake saki. Kanta ya ɗauki ciwo kamar yadda mararta da tun ɗazu ke mintsininta shi ma ya ce gashi nan. A hankali sai ta miƙe, time ɗin da ta ji ciwon maran ya fara yawa. Ta isa side drawer inda ta ajiye maganinta da Nasirini ta siyo mata. Ta ballo guda biyu kamar yadda ta saba sha, ta fasa baki tare da ƙarasowa ta ɗauki table water da ke saman madubi ta kora su suka wuce. Ko da ta koma ta kwanta, ta sha gumurzu kafin ta samu ciwon maran ya lafa. Akan dole ta nufi toilet ta kintsa kanta sannan ta dawo ta kwanta. Washe gari misalin 11:30 suka gama shirin tafiya Kano. Najima da Nasirini sai da suka je school suka dawo tukun, saboda kowacce tana da stage da safe. Najima na sanye ne cikin straight gown na wata atamfar Julius Holland, kalar atamfar mint green ne da aka yi ma ado da red and black. Ta yi kyau sosai cikin shigar kamar yadda ɗinkin ya zauna a jikinta sosai. Ta ɗauko mayafin kalar da ya dace da kayan. Tana cikin fesa turare, Nasirin ta shigo tana sanar da ita ta yi sauri ta fito. Yayi Edi na jiran su. Suka fito a tare, jere da juna har zuwa parking space. Tuni su Gwaggo sun jima da shigewa back. Nasirin ta buɗe back seat ɗin ta shige, ta bar Najima na zumbure baki cike da takaicin yadda za ta shiga gaba. A hankali ta buɗe front seat ɗin ta shiga, ta zauna a ɗarare, tana jin matsanancin kunya na rufe ta. Time ɗin da Gwaggo ta furta, "Kai Najimatu, wannan ɗaukar wanka haka? Ai sai ki rikita min jika ya kusar zubar da mu a kwankwalta." Momi ta yi dariya ta ce, "Kai Gwaggo, ni kar ki takura min dota, ba saboda shi ta yi kwalliya ba, baki san ko rabon haɗuwa da wani handsome ɗin ba ne ya sa ta ƙara kyau haka yau ɗin?" Edi Dukku ya ji baki ɗaya tamkar Momi ta sheƙa masa ruwan zafi. Cike da zallar kishi ya tashi motar a guje suka nufi bakin gate. Momi ta daka masa tsawa ta ce, "Adnan, kana hauka ne? Idan wasa da rayuwar mu za ka yi, maza sauke mu in kira Adamu mu tafi. Kai kana iya shiga motarka daban, ka yi tafiyarka kai kaɗai." Adnan ya dubi Najima da ta takure jikinta, ya ɓalla mata rara yana baiwa Momi haƙuri. Ƙarfe 2 da wasu mintoci suka shiga cikin garin Kano. Direct gidan Dadi Turaki suka wuce. Momi da Gwaggo suka fara fita daga cikin motar. Gwaggo na mitan cewa ta gaji. Nasirini ta fito tana amsa kiran Auwal da ke shigowa wayarta. Ita kuma Nabila tun ta bi bayan su Momi. Naj ta buɗe side ɗin za ta fito, ya yi saurin dakatar da ita yana faɗin, "Wait, Nuri." Ta dakata daga ficewar tana waiwayewa, ta dube shi da manyan idanuwanta. Cikin dakakkiyar muryarsa mai kiɗima ta ce, "Naj, me yasa kika sako waɗannan kayan? Sannan kika yafa wannan gyalen da bai rufe min komai ba na surar jikinki? Nuri, so ke kishin ke buga zuciyata uhum." Yadda ya yi kai ƙarshen magana da wani irin tone ya sanya ta saurin ɗagowa ta dube sa. Zuciyarta na rawa. Bata ce komai ba har ya gama ruɗa ta da kalamansa masu cike da zallar kishi ƙarara. A tare da juna suka isa cikin gidan Dadi Turaki. Su Dadi na daga waje can inda aka kafa rumfa guda ɗaya. Tsirarrun mutane 'yan taya shi jaji na zazzaune. Edi Dukku ya gaida Hajiyar Hanna, suka yi wa juna ta'aziyya, ya fita wajen su Daɗin Hanna. Dadi ma suna hanyar isowa tare da Jidda da Musin. Jirgi ɗaya suka shigo daga Abuja domin zuwa sai jajen rashin bebin da a hoto kawai Allah ya nufin Jidda da Musin za su gansa, saboda Jidda ta so zuwa barka. Musin ɗin ya hana, ya ce ta bari tunda za a shirya liyafar suna. Sai ta wuto. Tun ana saura 2 days, ashe babu rabon a sami shagalin. Allah ya amshi kayansa, bai yi nufin rayayye ba ne. Daga Gwaggo har Momi da su Najima tun sun tausaya wa Hanna matuƙa da gaske, saboda yadda ta fice a hayyacinta, mutuwar gudan jininta ya gigita ta, saboda shi kaɗai take kallo ta ji sanyi a cikin zuciyarta. Sai gashi wanda ya bata ya amshi abarsa ba tare da ya duba halin da take ciki ba. Sam shi Ubangiji babu ruwansa da kowane irin hali bawa zai shiga, matuƙar ya buƙaci bawa ko ya yi nufin jarabtarsa da shiga cikin ƙunci. Yana aiwatar da ikonsa ne kawai kai tsaye domin ya jarrabi imanin mutum, ya ga shin da gaske ka yi imani da shi. Su Daɗi sun iso ba da jimawa ba sosai. Su Momi suka yi shirin juyawa Kedi saboda gudun yin yamma a kan hanya. Jidda ita kwana za ta yi, sai a washe gari za su bi flight su koma Abuja. Dadi kuwa direba ɗin Alhaji Turaki ne zai tuƙa shi zuwa Kedi tunda babu space a motar da su Edi suka taho. Sam Edi Doku ba su saka juna a cikin ido ba, shi da Hanna, saboda baya ƙaunar kowace iriyar alaƙa ya sake shiga tsakaninsa da ita. Ta yi kuka tamkar za ta rasu saboda baƙin cikin yadda Edi ya sake ninka tsanar da yake mata. Sosai rashin neman ta da bai yi ba ya tada hankalinta da jefa zuciyarta cikin mummunan yanayi. Hajiya Halima ta yi wa su Gwaggo rakiya har bakin ƙofar fita. Suka rabu suna sake yi wa juna ta'aziyya tare da yi wa Hanna fatan samun dangana cikin gaggawa. Wannan karan cikin sauri Najima ta riga Nasirin shiga back seat ta laɓe kusa da Momi. Nasirin ta yi juyin duniya akan ta fito ta koma mazauninta. Amma Naj ta yi kunnen uwar shegu. Momi ganin kafiyar Nasirin ba zai ƙare ba. Shi kuma ɗan ikon da alamu shi ma ya fi son ganin Naj ɗin a gefensa. Sai Momi ta zuba Nasirina harara ta ce, nan kusa da ni za ta zauna, ki yi tafiyar ki shiga mota mu wuce ko mu tafi mu barki uwarki na bibin tsiya. Nasirin ta ɓata fuska tare da bankawa Naj da ke mata dariya harara. Ta buɗe front seat ta shiga, tana jin haushi mai yawa na lulluɓe zuciyarta. Wannan karan ma a fusace ya tashi motar yana ayyana abin da zai wa Najima idan ta sake ta shigo hannunsa, domin ba ƙaramin ƙona zuciyarsa ta yi da guduwa wajen Momi ta ƙi zama a gefensa ba. Ana kiran sallar magariba suka iso Kedi, saboda 4 har ta wuce suka fito daga cikin garin Kano. Kowa ya fice a gaggauce zuwa ciki. Naji da Gwaggo jere da juna suka isa ɓangaren mu. Najima na jin duk jikinta ya yi tsami. Ga wani irin ɗaurewa da mararta ta yi saboda matse fitsari da ta yi tun suna can take ji, amma ta ƙi shiga toilet. Time ɗin da ta dangana da ɗakinta ba fitsarin kaɗai ta yi ba, sai da ta salla wanka tare da gasa mararta da ruwan ɗumi. Saturday, 9:49 p.m. To Najimatu, kamar yadda kika ji yau an kawo kayan sa ranar auren Nasirin, an tsayar za a yi nan da watanni 2 masu zuwa. Ina so a haɗa har da naki. Idan kin tsayar da wanda zuciyarki ta aminta da shi, na baki nan da sati 2 ki kawo min sunan wanda kika tsayar cikin masu neman ki. Idan ba za ki iya sanar min ba, ki sanar da hakimi ya faɗa mini. Sannan ɗan uwanki shi ma yana cikin masu neman a bashi dama domin ya je ga hakimi. Amma hakan ba zai faru ba sai da yadda da amincewarki. Kin ji ko? Dadi yayi maganar yana kallon Najima da ke zaune a kusa da shi.
Kanta a ƙasa yake. Dukkanin jiki da zuciyarta na ɗaukar rawa. Ta ɗago da kanta ta dubi Dadi. Murya a raunace ta ce, "Na ji Dadi. Amma Dadi karatuna ban yi nisa ba, yanzu ma na fara. Sannan a yanzu
ba ni da wani zaɓi akan aure, sai abin da kuka zaɓa mini." Ta kai ƙarshen magana tana sharan hawaye. Gaba ɗaya hankalinta a tashe yake yau ɗin. Domin haka kawai tun da aka ce an tsaida ranar auren Nasirini, ta shiga faɗuwar gaba.
Dadi ya dube ta duba mai cike da ƙauna da tausayi.
Cikin murya mai cike da rarrashi ya ce, "Najmatu, kin ɗauke ni a matsayin mahaifi?" Naj ta ɗago kanta cikin hanzari ta shiga jinjina masa kai, alamun ta amince. Sabida ba za ta iya yin magana da baki ba, kuka bai ƙwace mata ba. Dadi ya ce kai tsaye, "Idan kin har kin amince, ni ma matsayin uba nake a gare ki. To ina so ki zaɓi duk wanda kika aminta da shi. Kar ki kalli alaƙar da ke tsakanina da Adnan na uba da ɗa. Ki ce za ki cuci kanki wajen zaɓensa. Matuƙar zuciyarki ba ta aminta da shi ba.
Ko kaɗan idan kika yi hakan baki kyauta mini ba. Domin ba na fata ki yi auren da za ki dinga ji a zuciyarki tamkar tursasa ki aka yi. Kika zaɓi wanda ba shi zuciyarki ke ƙauna ba. Ki je ki sake yin tunani da zurfafa addu'a. Daga nan zuwa sati 2, duk wanda kika ji zuciyarki ta karkata a kansa, ki yi wa hakimi ko da text ne ki sanar masa. Kin ji ko? Najima ta gyaɗa kai tana ji dukkanin jikinta na sake mutuwa. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Na gode Daddy. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka." Ya amsa da cewa, "Amin Najmatu. Allah ya yi albarka. Maganar karatu kar ki damu da shi. Za ki yi karatu har sai kin ce kin gaji. Domin ba zan baiwa wanda bai aminta da yarjejeniyar da za mu yi da shi akan ci gaban karatunki ba." Ya sallami Najima bayan ya gama kwantar da hankalinta, tare da nusar da ita cewa aure alkhairi ne kuma baya hana cika burin neman ilimi. Ta fito daga side ɗin Daddy tana tafiya a hankali. Dukkanin jikinta ya gama yin sanyi da kalamansa. Babu abin da take juyawa a zuciyarta irin sati 2 da Daddy ya ce ya bata. Ta kawo wanda ta aminta da shi. Bata san wa za ta kawo musu ta ce wai tana ƙaunarsa har cikin zuciyarta ba. Bata shirya wa aure yanzu ba, ko kaɗan ba ta ƙaunar jin kalmar baki ɗaya. Amma ƙaddara na neman rubuto mata shi nan kusa, kuma cikin rashin sanin wa za ta kama. Waye za ta zaɓa a cikin su biyu da suka shigo cikin rayuwarta? AD za ta zaɓa ko kuwa Alhaji Lawal ɗin da sam bata ma taɓa tsayuwa ta saurare sa na mintuna 15 ba. Har ta isa ɓangaren Gwaggo kanta a kulle yake, ta rasa madafa, bare sanin wanda za ta kama, ta gabatar a matsayin abokin rayuwar da za su rayu har abada da shi. Da wani hanzari ta ja baya sakamakon karan da suka kusa zabgawa da shi. Zai fito daga falon Gwaggo, ita kuma ta sanyo kanta ba tare da ta ɗaga labule ba. Ya zuba mata ido babu ko ƙiftawa, yana karanta halin ruɗanin da take ciki. Domin har idanuwanta ya ga alamun kamar ta yi kuka. Cikin low voice ya furta, "Nuri, me ke damunki?" Ya tambaya da harshen Nasara yana sake tsare ta da idanuwansa tare da babbaki hanyar da za ta iya wuce sa ta shige ciki. Ta dago fuskarta da ke haskawa da ƙyallin ruwan hawayen da suka taru a cikinsu. Ta ce a shagwaɓe, "Babu komai yayi Edi. Don Allah ka bani hanya in wuce please." Edi ya taɓe baki kaɗan yana aika mata wani kallo ya ce, "Ashe ko za mu kwana a nan idan har ba za ki sanar da ni abin da ke damunki ba. Wai daga ina ma kike yanzu?" Najima ta zubo da hawayen da suka taru tana buɗe baki ta ce, "Daga wajen Daddy nake. Ni babu abin da ke damuna, ka yarda da ni please." Yadda ta yi magana a narke cikin zallar shagwaɓa ba ƙaramin dukan zuciyarsa ya yi ba. Ya dube ta da wani irin narkakken kallo ya ce, "Nuri, tell me, mai ya sanya ki kuka idan har daga wajen Daddy kika fito? Sanar da ni kawai, kar ki bari raina ya ɓaci, saboda na tsani musu a rayuwata." Ganin yadda ya haɗe fuska babu alamun rahama, sai jikinta ya sake ɗaukar rawa. Cikin damuwa da ruɗani ta ce, "Cewa ya yi ya bani 2 weeks na gabatar musu da wanda nake so. Wai za a haɗa aurena tare da Nasirini. Wallahi Allah bana son maganar aure yanzu yayi Edi. Kuma ni ban san wa zan ce ba. Ni babu wanda nake so Allah kuwa." Edi ya ji wani abu ya dake zuciyarsa. A kiɗime ya furta, "Har ni ma ba za ki iya aminta da ni ba Nuri?" Yanayin yadda ya yi maganar cikin damuwa ya sanya Najima jin jikinta ya sake yin sanyi. Zuciyarta na mata wani irin rawa da matsanancin bugu. Ta dube su a raunace ta ce, "Ni dai ka bar ni na je na kwanta yayi Edi. Ni dai ka bar ni na je na kwanta yayi Edi. Karina zai iya cirewa saboda tsananin ciwon da yake mini." Bai musa ba ya bata hanya ta shige ciki. Shi kuma maimakon ya fice sai ya samu kansa da bin bayanta har zuwa ciki. Saboda Gwaggo ta jima da kwanciya bacci. Najima ta zare hijab ɗin jikinta kenan. Ta ɗauko ledar pad za ta kai toilet ta ajiye. Sai ta ji an murɗo ƙofar ɗakin an shigo. Bata waiwayo ba domin duk zatanta Nasirini ta shigo. Ta nufi hanyar toilet ɗin tana faɗin, "Nasirini, jira ni in sauya pad. Ina son ganin ki dama. In ji me ke kawo roshin haka. Yau fa na ɓata pad ya fa ƙirga."
Ta shiga cikin toilet ɗin ba tare da ta ji Nasirin ta ce ƙala ba. Sai ta yi zaton ko waya ta shigo tana yi, shi yasa bata tanka ba. Hankali kwance ta watsa ruwan ɗumi ta kintsa kanta. Ta maida rigar baccin jikinta da tsayinta da kaɗan ya wuce gwiwarta. Ta fito tana faman yatsune fuska saboda yadda marinta ke ɗaure mata. Wai dan ma tana shan tab da ke ba ta relief kenan. A matuƙar razane ta saki wani ihu tana neman komawa inda ta fito. Sakamakon ganin Edi Dukku kwance a kan gadon baccinta. Ya zubo mata idanuwansa da suka kaɗa sosai. Alamun zuciyarsa a ɓace take. Tana kama hannun ƙofar shiga toilet ɗin, muryarsa ta daki kunnuwanta, time ɗin da yake faɗin.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fiddo muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai.